الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu a wannan bagire, a wannan majalisi don karanta littafinsa mabuwayi da kuma fassara shi da wurin fahimta a cikin wannan dare daga cikin garuruwa masu albarka da Allah ya alƙawarin yanke bayansa daga wuta a kowane dare. Yau muna cikin dare na 15, yayin da azumi da yake 14. Hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da kuma 14 ga watan Maris, miladiyar ɗan Maryam 2025. A jiya mun fara suratul Muzammil, ayoyi kaɗan, sai lokacin ya halinsa. Yanzu ƙarshe Allah ya sake dawo da mu. Za mu ɗan shuɗa bisa gare su, sai mu faɗa inda ya kamata zuwa kuma inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda. Ina fatan Allah ya zama jagora gare mu da abin da mu karanta a bayyana. Kare halar samu daga auka abin da yake ba daidai ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو
نعم. نعم.
منه قليلا.
Na'am.
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Na'am. Bayani ya gabata da wannan sura daga cikin surorin Alƙur'ani daga farko zuwa kanta sura ta 73 ce, kuma makkiya ce, a sai abinda wasu malamai suke ganin banda aya ta ƙarshe ta ɗaya ba makkiya ba. Tana da ayoyi guda shida. Tana koyar da ko karantar da ko ana fa'idantuwa da daga cikin darussan ta cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a farkon al'amari, wato an wajabta masa yin sallah da dare da sahabbansa da suka yi imani tare da shi a wannan lokaci. A farkon al'amari kuma da ya fara samun sabon Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ɗan kaɗu ya girgiza, abin da ya sa gaggauta koma zuwa gida. Yana neman matarsa Khadija Ummul Mu'minin radiyallahu anha ta rufe shi da abin rufa. Kuma abin da ta yi kenan, yana cikin rufan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kira shi da sunan aikin da shi, ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ya rufe, qumil layla illa qalila, tashi ka yi tsaye tsayuwar dare sai abu kaɗan daga cikin dare. Ana duk daren ka tsaya ka ta sallah kai ibada sai abu kaɗan. Haka kuma abin ya faru. A wannan lokaci sai a yi ta sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai da a tare da shi sun kai har ya kai kawawansu suna yin haushi saboda tsayuwa. To ana kwana ana tashi, sai kuma Allah ya saukar da tafsirin yadda Allah yake so ya tsaya a cikin dare. Sai ya ci gaba yana cewa nisfahu aw inqus minhu qalila. Nisfahu, ko dai ka tsayi rabin dare, ko kuma ka tsayu kashi biyu cikin uku na dare, sulusai layl, ko kuma ka rage wani abu kaɗan. Yanzu dai an ɗauke ma tsayuwar gaba ɗaya, ko a rage a farko, ko a rage a tsakiya, ko a rage can ƙarshe. أخرج أحمد ومسلم عن سعد بن هشام قال: قلت لعائشة: نبئيني عن قيام رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ki bani labari daga tsayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat, sai take cewa: alastu taqra wa hadhihi sura? Baka zo baka dan ashe kana karanta wannan sura ba? Wace sura ta ce wannan? Ya ayyuhal muzammil. A kuntu, ya ce bala, ma'ana ina karantawa. Qalat, sai ya ce fa inna Allah aftarada qiyam al-layl fi awwal hadhihi sura. Allah ya farlanta a farko wannan sura qiyamul layl ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashabuhu haulan, shekara guda suna wannan sallar, hattan tafakat aqdamu, har ƙafafunsu suna yin kaushi saboda tsayuwa sallah da dare. Wa amsaka Allahu a khatamaha, sai Allah Tabaraka wa ta'ala khatamata, sai Allah ya riƙe ainihin wannan lokaci, ma'ana ba a ƙara ba wata 12. ثم أنزل التخفيف في آخر هذه السورة. Sannan a can ƙarshe wannan sura sai Allah ya ɗauke wannan wajabci, amma abin da sun ka ɗauka watanni guda 10 haka ake ta yi, babu ƙaƙƙautawa. Da dare ya yi za a ci gaba da sallah ita tun daga farkon dare har zuwa kusan ƙarshe. Ka dubi sahabbai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasari qiyamul layli tatawwu'a, bayan da can farilla ce, yanzu ta dawo tatawwu bin ba'd farko, shine bayan zama wata farilla, to yanzu ta dawo ba farilla ba ce. Kenan za ka iya yi a cikin dare kowane sashi, kuma tsayuwar dare tana farawa ne daga bayan isha'i. Da an gama isha'i to lokacin ta har zuwa kusan alfijiri shi huɗu. Da an ga alfijiri zai huɗu a kuma za ta yi, sai a sa mata aya, sai a yi wuce. Shi ne an yanke take da wuce. Daga nan kowane lokaci ka shirya to za ka tsayu a wannan dare. In ka karanta abin da muke yi ko ke gudana a halin yanzu, za a ga da an yi isha'i sai a dora da ita. Sai wasu 'yan kwanuka nan gaba kaɗan sai a ga kuma ba haka za a yi. Za a yanke da an yi isha'i sai a dakata, sai a sa wata awa daga cikin awoyin dare. Wasu za su sa ƙarfe 1, wasu ƙarfe 2, ba an je an kwanta an huta sai a sake tashi a ci gaba. Kuma zuwa wani lokaci da za a raga don a je a yi ci abincin suhur, saboda suhur sunna ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku yi suhur saboda a cikin suhur akwai albarka. Sunna ce. Kuma wannan lokacin abincin da za a ci wannan lokacin sai aka ba shi suna na lokacin, aka ce suhur. Suhur ƙarshen dare ne, yankinsa na ƙarshe. To sai a ci abinci a wannan lokaci. To wannan abincin da za a ci wannan lokaci shine suhur. Ba wai misali kamar a tashi wa'azi ba, ko ka gama harkokin da haka yi kawai da ka zo ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 kawai sai ka ɗauko kayayyaki kawai ka zauna sai ka baƙe ko ina ka ci sai ka kwanta. Ka ce kai kam ka yi suhur da ka ba kai suhur ka ci dai abinci. Kuma in kana wannan ɗabi'a akwai yiwuwar ka tashi kai ta zama baka da lafiya da ciki, saboda da ka ci abinci ka kwanta baka ɗan ba da wani tazara ba, an ka ɗan motsa jiki, ko da zaune za ka yi dai ba kai komi ba dai kana zaune dai ka ɗan ba da wata tazara saboda abincin ya shiga layin ya fara narkewa kayan ka kwanta. Duk da ka kwanta masu narka sai su ma za su kwanta, sai ka tashi cikin ka baƙe-baƙe, ka tashi ka ji cikin ka ko ina kamar ai ma sanduna. To asuba ta buwaye ka, wani ma abincin ka kasa tashi ga shi ɗin ka ci ɗin kun baka iya, saboda an samu illoli da yawa.
Daga nan sai a ga asuban ba tana buwaya wa'yansu. So amma in ka ci wancan abinci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a ci, to ya ce akwai albarka ciki, kuma lalle lalle akwai albarka. Duk wanda ya suhur ba su zama wannan suhur na sunna, duk wanda ya shi bai ɗaya da wanda bai yi suhur na sunna. Shi wanda bai ma ci abincin ba, shi ba a magana, saboda shi bai ma samu ci ba. So akwai albarka a cikin sha'ani na suhur. Saboda haka ka yi ƙoƙari, wato ka shirya makanka wannan lokaci da za ka tashi ka ci abincin nan, ko da ruwa ka sha, ko ruwan ka sha a matsayin yin suhur, kai kayan yin suhur ne ka sha ruwa kwado ɗaya, biyu ko kohi ɗaya. To in ka sha shi kenan ka isar da sunna. To haka ake ta yi sai abin ya kai zuwa na lokacin, sannan sahabbai su raka. To haka insha Allah haka abubuwan suke, sannu dai a hankali. To a cikin wannan tsayuwar ta dare kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake faɗa ma annabin sai da za a yi karatu. Ba za a yi karatun ba a yi ta yi kamar kwasu karatu lokaci, kuma ba a so a yi tarana da karatu. Wannan yadda za a yi karatu, idan aka je wurin masu koyar da yadda a koyar da Alƙur'ani, to duk za a san wannan matakai. Allah ta'ala ya ce wa rattilil qur'ana tartila, ka jeranta Alƙur'ani, ka karanta shi dalla dalla, daki daki, harfan harfan, tare da fahimtar ma'anar abin da kake karantawa. Wannan ta gamido da aka yi ba bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta akan kowace aya zai tsaya, akan kowace aya ya kai, bai gama aya da aya. In kana dai idan an yi shi bisa ga tsari to bai da laifi, amma dai tantagare abin da suna ta karatu da yadda zai ɗauki ma'anarta a jeran tashi dalla-dalla, to shine kan kowace aya to sai a tsaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka shaida ka kama ta gaba, ka shaida ka kama ta gaba, ƙarshen ka tsaya har ka kai ƙarshe inda za ka tsaya. In ƙarshen sura ne, to in ma za ka kai ƙarshe za ka ci gaba, shi ma sai ka tsaya don ka bambanta ƙarshen wagga da kuma farkon waccan. Ba za a haɗe su ba kikikif. To haka za a yi a karanta a kowane harafi, a fitar da shi inda yake fita, da a siffanta shi da siffa ce da ya dace da ita, kamar yadda kuka ji dai a su alrabba suna karanta shi kwatankwacin haka na ake. A sani gaba.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Na'am, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Lalle kuma wato zamu saukan ma, zamu yi maka wahayi da wata irin magana mai nauyi. Sanuhi ilayka alquran, za mu yi maka wahayin Alqur'ani, wa huwa a qaulun thaqil. Shi Alqur'ani magana ce mai nauyi, magana ce mai daraja. Fara'iduhu, hududuhu, halaluhu wa haramuhu. Abin da yake farilla a cikinsa da iyakoki da an kai shashata a ciki yadda za ku rayu, da abin da yake halal da kuma abin da yake haramu, duk zai taho da su kuma a yi muku kwanta illa da su. Duk wanda za ka aikata sai ka yi shi bisa ga saninka, a ba za a barka a cikin duhu ba. To wannan magana mai nauyi, to ba zuciyar da ke imai Sai zuciyar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mata gamankatar, tana cikin natsuwa, abubuwa ba su mamaye ta ba. Wa nafsin muzayyinatun bit tauhid, da zuciya da an ka kawace ta da tauhid, to ita ka imai, ita ɗai ke ima wannan. Zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma haka take. Zuciya ce dam cike take da tauhidi da kaɗaita Allah, kuma tana tare da muwafaka da katariya daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka magana ce mai nauyi. Sai
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Na'am, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Inna nashi'atal layli, lallai a wannan tsayuwa ta dare, yuqalu liqiyamil layli nashi'a idza kana ba'da an-nawm. Idan sai da an kai kwana an ka tashi aka yi ta, to ana ce mata nashi'a, kamar yadda aka ce mata tahajjud. Sai an yi kwana an tashi sai a yi ta. To ana ce mata tahajjud, kuma ana ce mata nashi'a, kuma ana ce mata qiyamul layl. Duk sunayenta ne, duk abu guda take yi, sai dai mabambanta lokuta. A fa'ida nimta min awwalil layl thumma qumta fatilkal mansha'atu. Duk dai ƙaulukan iri ɗaya ne, ma'anarsu guda. To a wannan lokaci da za a tashi, wannan tsayuwa ta dare da za a tashi, hiya ashaddu wata, wannan da za a yi a daren, to ta fi natsuwa, ta fi kwanciyar hankali ga duk mai sallah, ko kuma sama da wanda zai yi sallah da rana. Don da rana abubuwa kenan ciki, li'annan laila linnau, dare dama an yi shi ne don a kwanta a huta, saboda hutu an gare shi. Waje Allah na makon subata, mun sanya muku a kwana ya zama hutu. To a lokacin da an ka ce kuma lokacin hutun ka tashi ka wani aiki, to zai zama mai nauyi, zai yi wahala, kuma yana cike da natsuwa. Wa aqwamu qila, kuma mafi daidaiton tsayuwa a ga yadda mutum zai yi ya sake, yadda komi da komi ya lafa, a babu wata hayaniya. Mai karatu ya karatu a ciki saboda yana a cikin natsuwa. Lihuduril qalbi fiha, akwai natsuwa ta zuciya a cikin dare. Ka tashi ko ina yayi shiru, ka yi abin da za ka yi cikin natsuwa, komi da komi ya saurara. Wa ashaddu istiqama li'anna al-aswata fiha hadi'a, saboda dukkan wani sauti a cikin dare ya kwanta. Ko yanzu da yake azumi ne, kaso mai yawa na mutane sun ba su kwana. To ko yanzu da an kawo ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1, to za ka ji komi ya lafa, an yi cin zuwa awa 1 ko biyu ba komai motsin komai. Daga nan har zuwa lokacin da za a tashi a don a ci abincin su. Saboda haka akwai natsuwa cikakkiya a cikin dare, saɓanin cikin yini, kamar yadda za mu shi ne. Sai ya ci gaba yana ce:
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Na'am. Inna laka fin nahari sabhan tawila, kuma lallai kana da a cikin yini sabhan tawila, Wato kana da lokaci, wato wanda za ka kai can, ka tafi nan, ka dawo nan, ka koma can, wato kana ta tasarrufi a cikin harkokinka. Wa iqbalan wa idbaran, ka tahi kuma ka dawo duka a cikin yini, zihaban wa maji'a, duk a cikin yini. Kaga wannan babu lokaci da yake da natsuwa, saboda ana ta fafutuka a je a nemo abinci. Saboda haka idan dare duk waɗannan abubuwa su sun dakata, fasalli bil layli, to tashi ka yi sallah da dare. Wannan sallah ta dare da Ƙur'ani da sunna da maganganun magabata sun tabbatar da falala da daraja da alkhairin da a cikinta, saboda tana ƙunshe da waɗannan abubuwa, sai dai su wane da su wane, sai wane da wane. Abu mafi nauyin abu tun jiya balle yau, sai wane da wane, sai wanda Allah ya taimake shi. Shi ɗaya ka iya tashi cikin dare sanda kwana shi ke da daɗi, ya tashi yi alwala, ya yi sallah, ko da raka'a biyu ne, to sai wani da wani, balle a ce a tsaya a yi raka'a 10. Allah sai wani da wani, saboda alheri a cikin mai yawa wanda yake ana ta kwaɗaitar da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon jurewa. Haka ana daɗaya, ana daɗaya. Yanzu masallatai daga yau kusan rabi ko 14 ga wata, amma ka tsaye ka fara gani wanda wasu masallatai sun ga wani rami ba, eh, sun fara kanjamewa. Gashi ana maganar rabi, amma abin ya dawo. Ka a zo dai mutane suna nuna lisan can da muka iske a 10 na marmari, 10 na Allah rabe, 10 na murnar sallah. To ka ga wannan kaso ne, wato ba kason ƙwarai da. In dai an yi murna, ana murna ne saboda wata alheri, ba alheri za a yi murna. A yi ta murna, ana nishaɗi, ana jin daɗi, a yi ta sallah, a yi ta abubuwa na alheri. To wannan babu ne. To goma na Allah ya dai wasu, to me Allah ya dai ciki? Su waɗannan goman kuma abin da ya kamata a ce jiki ya amsa ma, duk gaɓoɓi ko ina sun ɗauka, babu wani kasala da wane ne, duk sun kai. To kuma sai a ce shine madadin a ƙara aiki kuma sai a zo a lalace. Ya jama'a, wato kada mu waƙa wannan fa, babu wanda ya san kuma in ya ga wanga ma ya ƙare, to bai san ko nan zai gani ya ƙare ba. Ba ganin mutane da yawa wanda suna a wannan hili a barawar haka yau ba su, ana dab da su shigo ciki a sun hango ba babban su. Wasu ana kamar wata 6 a saura haka dai, kowane tago kowane taki har aka kawo su da abu. Wasu sun yi ɗaya biyu, ba su yi azumin ba, amma sun rayu a ciki ne, ɗaya biyu suka yi. Saboda haka lokacin da ka ga kanka ka samu wata dama, to kada ka bari damar ta wuce, damar ta dame kai baka sha komi a cikin ta. Da zaran lokaci ya zo ya wuce, in ba kai amfani da shi ba, to shi ba jiran ka zai ba. Time waits for nobody. Lokaci bai jira kowa. Opportunity once lost can never be regained. Da dama ka bari ta zo ta wuce, to shikenan ta wuce kenan, ba ta dawo. Saboda haka da zaran ka samu kanka, to ka tsaya ka yi da gaske. Duk wanda ta kama, alhamdulillah. Fatan Allah ta'ala ya amsa. Sai ce:
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Na'am, waskur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, lailan wa nahara, ka ambaci Ubangijinka da dare, ka ambace shi a cikin yini. Wakthir wastakthir min zalik, kuma ka yawaita ambaton Allah, ka ambace shi Akwai ambaton Allah mai lokaci, akwai ambaton Allah da bashi da lokaci. Wane ne mai lokaci? Yanzu in ka taho wa an tashi wa'azi gaba ɗaya, za a zo a kwanta. To in ka zo za ka yi kwanciyar su akwai zikiri, ana ce musu azkarul lau, zikirori na kwana. Wannan su ma dai sai wanda Allah ya taimake shi. Kayan shimfiɗa, kila ma wani ya yi ta zan ka yi sanyi. To in ka zo kuma kayan arwalla, wannan arwallar da ka yi ta shirin kwana ce, ba ta shirin sallah ta. Shinhiɗa ta daɗe shinhiɗe, sai ka kakkaɓe ta da mayahi, ka kakkaɓe ta sau uku kana bismillah. Sannan sai ka zauna kan shinhiɗar, sai ka yi zikirin kwana. An faɗa ma yadda za ka yi. Za ka buɗe hannayenka, ka yi busa a ciki, ka yi basmala, ka karanta ƙulhuwallahu, ka karanta falaki, ka karanta nasi, ka shaye tun daga kai duk inda hannunka ka kai a jikinka ka sha, ka yi haka sau uku. Bayan ka ƙare, ka karanta ayatul kursi, ka karanta amanar rasul. Shikenan sai ka juya ka kwanta tsarin dama. Bismillah, bismika wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka as-salihin. Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Duk wannan suna daga cikin azkaru. To kana nan akwai azkaru istiqaz min an-nawm. Su kuma akwai zikirori. Yanzu ka yi kwanan ka tashi, to me za ka yi? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ka tashi da barka, shike akwai zikiri na zuwa bayi. Bismillah, a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith. Akwai azkar khuruj min al-khala, zikirin da za ka yi bayan ka haito daga bayi, gufranak. Akwai azkar khuruj min al-bait, akwai azkar dukhul al-bait, akwai zikirin sa tuwani, akwai na cirewa, na sabi na nan, na tsaki na nan, waɗanda an saba sa. Akwai azkar na hawan abin hawa, akwai azkar na tahiya. In ka hau kai kana bisa hanya ka hau tudu, ga abin da zaka ce, in ka gangara, ga abin da zaka ce. Don haka da tudu da gangare kowane yana da zikiri. Ka cikin kana bisa abin hawa, mashin ne, mota ce, dabba ce kake a kanta, duka waɗannan akwai azkar. Wazkur isma rabbika, ka dai ambaci sunan Ubangijinka. Wastakthir min zikri, ka yawaita ambatonsa. Ka ga wani abin da ya burge ka, ka roƙi Allah wata buƙata, kawai ka ga lalle ijaba ta sauka, akwai zikirin wannan. Ka zo za ka zauna ga wuri, akwai zikirin za ka zauna. Ka zo a majalisi za ka zauna, akwai zikirin zama, kuma akwai na tashi. To ina ne babu zikiri? Ba wai zikiri kaɗai ba, wanga da ake zuwa a taro a yi. A wani lokaci babu irin halaye da yanayin da ba a tsintar kai a ciki. To duk in ka riƙe wancan ka ɗauka shi ne zikirin da kai, amma duk waɗanda da an ga waɗi ba ka ko guda, to ina shi zikiri? Ina na shi? In dai a zikirin mashru' ne, a to ko ina akwai shi. Akwai na shiga kasuwa. Da kuɗinka cike da aljihu ko jika za ka shiga kasuwa, akwai zikirin da za ka je kasuwa. In ka yi wannan zikiri, in Allah ya so, duk wani ɗan sane, duk wani ɗan ƙyazgana aljihu, to Allah na kare ka daga sharri.
Allah zai kare ka daga sharri. So a yawaita ambaton Allah, wa tabattal ilaihi tabtila, kuma ka yanke kowace lalura ka koma kawai ka fuskanci Ubangijinka. In qata ila Allah inqita'an bil istigali bi ibadati, ka samu wani lokaci. Bai wa a ce duk lokacin ka gaba ɗaya ɗan wai baka da komai illa sai duniya, duniya kawai. Tun da safe duniya, da ranar tsaka duniya, da dare duniya, ka kwana duniya, duniya dai, duniya dai, duniya, duniya, duniya. Kuma ga ta wani ba Allah ce ba ta da hutu. Kenan kai ba za ka huta ba, za ka huta ba, to ba ka huta ba. Saboda haka kada ka shagaltu gaba ɗaya, kar ka zamo kamar waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta su a suratul Rum, ya'lamuna zahiran.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا.
Na'am.
وهم عن الآخرة هم غافلون.
Na'am, su ‘yan duniya waɗanda yake ita sun sarar masanda da kowa suna iya artabu a kanta. Duk sanda ka ji idon ka ga idon su sun yi jawur, jijiyoyin su sun tashi, wato ido ya rena fata, suna ta hankaro, suna ta bulbule. To duniyar su aka gaba. Amma duk abin da za a taɓa in ba a taɓi duniyar su ba, to sai a je a zauna na su. Saboda babu abin da sun ka fahimta irin ta. Ya alamuna zahiran min alhayati dunya. Sun san mabayyanin rayuwar duniya, yadda kwabo zai koma miliyan, duk suna da wannan. Yadda kaza zai zama kaza, duk suna da wannan. Suna da salale da dabarbari iri uku na rayuwar duniya. Amma ka kamo su a lahira, wahum anil akhirati hum ghafilun. Amma ka gan su masu irin wannan siffa, in dai maganar lahira ta, to su wannan su ne takwallan ƙarshe, gabirtattu ne, ba su san wanda za a komai ba. Daga yawa daga cikin su ko addinin ba su ɗauka da muhimmanci. Sallah ba su sha musu, babu abin da ya sha musu, ko ni wanda suka ga dama su kai, ba su tunanin gobe, saboda duniya ita ce gaba su. Faɗinin liduniyahu basirin naqidin wa huwa an dinihi mutagafil mutaballid. Shi dai yadda za a yi duniyar ta haɓaka, shi da dabarbaru irin su daban-daban. Amma kamo shi wani takwali ne in dai harka ce ta abin da ya shahi gobe, gobe lahira, me zai wa kansa tanadi. To kada mutane su koma su mai da rayuwarsu haka. Shi yasa wani lokaci za ga ko addu'o'i da muka yi, Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina. Ya Allah, kada ka sanya duniya ta zamo babu da wani abu wanda an ga girma a gaban mu kamar ta. Kar ka samu haka nan. Saboda wanda duk ya koma haka nan ya halaka shi da wani layi. Saboda haka a samu dai wani lokaci, ba a hana ka neman duniya, ka neme ta kaman ba za ka mutu ba. Amma kakka da yadda duniyar ta shagaltar da kai kuma kaman ba za ka mutu. In ka zo wurin neman lahira, ka yi kaman gobe za ka mutu. To haka ake so. Kenan baka zauna ba. Don in ka ce a'a, ai kuma addinin da za ka riƙe babu maganar neman abinci, yadda za ka rayu tare da waɗanda Allah ya ɗora maka nauyinsu, to shi kenan abubuwan za su dawo, nauyi zai ƙaru a kanka. Rayuwar za ta shiga wani hali da yanayi. A kamar kowane kai, amma kar ka yarda duniya ta zama ta shagaltar da kai ga barin abin da an wajibi a kanka. Saboda haka a yi samu wani lokaci, awa 24 ya kamata a ce kana da ko awoyin nan yan sama da sallolin da za ka yi da komai, duk in an tara su da wahala, duk mintocin da za a yi na salloli guda biyar tsakanin dare da yini a tara su da abin da za ka yi na ibada, Su kai awa 4. Duk awan can 20 naka ne tsakanin kwana da zuwa da abinci. Awa 20. Kai ba su awa 20. Duk sallah, kowace sallah ba ta minti 20. In ka ba da minti 20 nawa ke da arwallar da har assalamu alaikum, minti 20. Kowace sallah sai a yi average. Tunda wata ba ta yi. Yanzu asuba na minti 20, magariba na 20. To in ka ce 20 sau biyar nawa ke? Minti 1. To how many minutes make an hour? 60 minutes make 1 hour. To in ka ɗebo 60 a cikin 100 nawa sun gare? Sauran 40. To kenan awa 1 da rabi da minti 10. Ko ba shi kenan? To duk su an da sallah. To ka ɗebe ke su a cikin 24. Duk za a gaggame gaba ɗaya sai ga mutum wai bai da ko da minti 5 ko sallar nan ba ka zo ka zo da aka yi. Balle ma in shi ɗaya zai, in kuma cikin jam'i za a yi, sai a ga liman ya riƙe mutane. Mutane na da harkoki kawai a zo a riƙe su. Ga ana ta faɗa. Cikin sau shi da wahala a yi sallah, a yi wata sallah baka ga mamuna faɗa. Wai an ɓata musu lokaci, sallah ma sai a yi mutane iko. Allahu Akbar. Kuma da an ce assalamu alaikum shi ne ya ce ko azkaru da za a yi duburu sala waɗanda za a yi bayan an gama sallah bai tsaya shi su. Ba an gaya mana wazkur
اسم ربك.
Wazkur isma rabbika ko ka ambaci sunan Ubangijinka, kuma an ce ambaton ka yawaita shi, to an karkasa shi. To ina na duburu sala da ka sallame sallah abin da an ce ban na cikin sallar a nan dai bayan an sallar da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to sai kai istighfari ko astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah. Haka dai har zuwa ƙarshe. Kana ƙare wannan sai tasbihi, subhanallah 33, alhamdulillah haka, Allahu akbar haka nan, ka cika da la ilaha illallah har zuwa ƙarshe. Sannan in ka ƙare wannan, in sallar asuba ce za ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 10. Bayan magariba haka. In ka ƙare wannan sai ka karanta ayatul kursi, ka karanta ikhlas in asuba ne sau uku, falaki sau uku, nasu sau uku. Waɗannan su ne azkarul dubur sala. To ina azkarul sabahi wal masa? Su kuma ina suke? To waɗanda na ciki da kuma ƙari a sama. Wannan abin da za ka ƙara fa baka san iyaka alherin da ake yi wanda in an waye gari ba kafin a isa wala baka san kariyar da za ka samu ba da alheri da albarkar da za ka samu in ka haita, baka san iyakar su ba. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka nushur. Ga sunan su ma kai ta yi. Ya jama'a, mu mai da hankali, ba masalla ɗaya ba ce addini. Addini ya game ko'ina na rayuwar mutum, ya game ko'ina. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو، لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Na'am, a rabbil, a Ubangijin Makullar rana, wal maghribi, da mafaɗarta. La ilaha illa hu, babu wani abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai shi, babu shi sai Allah. Fattakizu wakila, ka riƙe shi wakili. Idza arafta annahu al-mukhtassu bi rububiyya, idan dai ka fahimci cewa Allah shi ne yake bantu da halitta, shi ya halitta komi da kowa, shi ya halitta sama da abin da yake a cikinta, shi ya halicci ƙasa da abin da yake cikinta, shi ya halicci komai, mutane da aljannu, dabbobi da ainihin dukkan kalolinsu, da na tudu da na ruwa, da waɗanda suke masu jan ciki da masu ƙawa biyu da masu huɗu da masu ƙawa da yawa, da dukkan itatuwa gaba ɗaya da duwar wasu, dukkan su halittar Allah ne. In ka fahimci haka, fattakhiz wakila, to ka riƙi Allah wakili, wato majibinci wanda zai jibinci abinka. Yana tare da kai a ƙa'iman bi umurika, ka dogara gare shi, ka sanya ka ɗauki cewa shi ne majibincin al'amuranka baki ɗayansu. Wa awil alaihi, kuma ka dogara gare shi fi jami'iha, a cikin dukkan al'amuranka gaba ɗaya. Kar ka bar wani sashi banda wani sashi, a duk Allah shine magacin ka a ciki, shine zai taimake ka a cikin su, shi zai kare ka daga dukkan wani abin da kake tsoro a cikin harkokin ka gaba ɗaya. Fattakhizhu wakila, ka riƙe shi wakili. Na'am.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Na'am. Wannan hankuri, wannan addini, wallahi sai an yi hankuri. Kana ji kana gani abubuwa za su zo su ma cincirin a gaba, sai a ga baka yin gaba kuma baka yin baya, sai ka tsaya cak can, Allah zai baka mafita, saboda dama ka riƙe shi wakili a cikin duk al'amuran. Wasbir ala ma yaquluna, ka yi haƙuri ya kai mai wa'azi ko mai sauraron wa'azi, yi haƙuri bisa ga abin da maƙiyanka suke yi ma, min al'aza wa sabbi wal istihza, na bacin ka da suka ka da yi ma izgili, ka yi haƙuri. Wala tajza min zalik, kar ka yi raki, kada ka gajiya ga wannan, ka kasa haƙuri, ma'ana kar ka kasa yin haƙuri, yi haƙuri. Wa hajurhum hajaran jamila, kuma in za ka ƙaurace masu waɗannan masu maka izgili, to ka ƙaurace musu ƙauracewa mai kyawu. Ai la tata'arrad lahu wala tashtagil bi makafati, ka hankalinka ya ɗauku, ka mai da hankalinka inda suke, su ga cewa ma ka damu, da kila ƙara a za su, amma ka ba banza a jiya su, ka yi kaman baka kula da abin da suke yi ba. Ba wai zaman da za ka yi ba kana tunanin ya za a yi in ɗau fansa ko in rama, ba su ba, a kawai ka yi haƙuri, ka sa Allah a gaban al'amuranka, ya zai isa ma a kansu. Saboda haka wato ka yi wakila alhajar jamil, ƙauracewa wanda yake mai jawo, allazi la jaza'a fihi, wanda yake babu raki a cikin ta, babu gajiyawa a cikin ta. Wa hadha kana qabla al-amr bil qital, amma wannan ta tabbata ne, wannan haƙuri da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin a sauke wannan, kafin a shahi wannan haƙuri, kafin a ba da umarni cewa a yaƙi maƙiya Allah. Saboda haka kana cikin jama'a sun yi ƙarfin ka da ƙone ko gobe ko ‘yan kaɗan a yadda kuke, to kada wanda ya haƙo bai da ƙara. Ku yi haƙuri da abin da ke da ‘yan maganganun da za a yi wa kai wani kun kamo da sabon abu wani mu ba mu taɓa ba in ban da ya duk ko ina, ai irin ɗabi'a ga ta can ita ta yanzu da suwa ne, ai tun da muka ga wani shi na shi ya shafi da wani, To mun san ai sai an yi haka, sai ai ta gaigayar ka, ana ta karkara ka, ka zama kamar wani wanda ba a san inda ya fito ba. To gaggama suka yi abu. Ana dai kwana ana tashi, ka dai riƙe Allah, ka riƙe gaskiya, kuma ka yi ta yi, ka yi ta da ikon Allah. Sannu a hankali sai a ga jama'a suna fahimta, sannu a hankali ana fahimta, saboda aikin ba na wani mutum ba ne, aiki ne na Allah. Ya haɗi man ya sha wa yudillu man yasha, shi yake shiryar da wanda ya ga dama, kuma yake batar da wanda ya ga dama. Ba aikin ka ba ne, kai dai iya haƙuri, bi yadda an ka ce, mataki mataki. Kar ka nemi ka ci zarafin kowa, kar ka nemi niyyar cewa a'a, ni sai an ka ni sai na rama. Aje don garin rama kai ka rame. An yi ma ɗaya, ka je ka yi biyu ko zuwa uku, ai ka rame kai, don an bi ka bashi. Saboda ka hankuri shine babban al'amari. To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana tarbiyyantar da manzonsa sallallahu alaihi wasallam da wanda suka yi imani tare da shi cewa su yi haƙuri. Sannan a hankali komai zai tafi daidai. In ka dubi yau irin jiya da shekaran, ka duba ka a jiya da shekaran jiya, me abba a ci karo da shi ba na matsala. To amma yau fa kaga ba haka ba ne. To al'amari ne na Allah, wa ka cewa shi a direba wanga ruwa wane? Allah shi ke tafiyar da ita. Amma abin da ake so, kai ka tsaya ka yi abin da ya dace ka yi, ka dai riƙe addinin nan, kuma ka riƙe shi da gaske. Kar ka sa wani abu, duk abin da baka gane ba, je inda waɗanda suka gane shi ka tambaye su, su aza ka bisa titi na baya. In ka riƙe haka, to za ka ga haske a cikin rayuwarka. To Allah ya haskaka mana. Sai
Minti 2 na suna.
A to sai mu tsaya kan ayar nan ta 10. In Allah mai kowa da komai ya kai mu gobe, sai mu tashi a kan aya ta 11. Abin da muka faɗi ya zama daidai.